Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'in wa tabi'ihim bi ihsan ila yawmiddin. To, an ce asalin tushen aure, wato Allah subhanahu wata'ala ya sanya aure ne don ya kasance wata hanya ta karewa nau'i irin na ɗan adam, kuma sannan a samu gina wato al'umma gaba ɗaya. Wato idan ya kasance yadda addinin musulunci ya tsara sha'anin aure aka bi shi kamar yadda wato ya tsara shi, to babu wani abu da za a samu a duniya ko mai ƙanƙantarsa wanda ya kasance na asha ne wanda zai kasance a zo ana ƙara da shi. Idan ya kasance mu ɗauka kamar a ce annabi Adam, annabi Adam ai shi ne da shi da Nana Hawwa su ne ma'aurata na farko. To da za a ce kowanne miji da mata za su zauna lafiya kamar irin yadda addinin musulunci wato ya tsara, tun daga farkon yadda za su zaɓi juna da kuma irin yadda za a zo a tsara hanyar ma yin zance ɗin shi ma akan doron addinin musulunci yadda ya ɗora, a zo kuma sannan a zauna mu'ashara, ko kuma kafin sannan ma akwai maganar sha'anin ɗaurin aure, saboda a gane cewa fa shi addinin musulunci ya tsara sha'anin aure ne wato gaba-gaba, kowace gaba ya zama an ba ta hakkinta kamar yadda ya tsara. Idan aka yi kuskure misali a gabar farko, kamar a ce wajen zaɓar juna, miji bai yi kyakkyawan zaɓe ba, mata ba ta yi kyakkyawan zaɓe ba, to shi kenan duk abin da za a zo a ɗora nan gaba to kuma ba zai kyau ba, sam sam zaman ba zai ba, kuma ga yadda za ta zo ta wargaje. Idan ma aka yi kyakkyawan zaɓen kuma ya kasance lokacin da ake gudanarwa da zance, tunda addinin musulunci ya halatta cewa namiji ya ga wacce zai aura, sannan kuma baya ga haka sannan da ƙa'idoji, ba kuma shi ma an bashi kawai sai ya je ya ga inda ya ga dama kuma duk lokacin da ya ga dama ya je. A'a, shi ma akwai ƙa'idoji. Idan su ma waɗannan ƙa'idojin ya kasance aka gina su wato ba akan wani harsashi na musulunci ƙwaƙwara ba, ya zama cewa a sanda ake gudanar da zancen kuma sannan an haddasa waɗansu abubuwa ko nuna wani alfahari, akwai waɗanda zai kasance suna zuwa da abubuwan da ba su da shi, wani ya aro mota, wani ya aro babur ya zo, wani ya aro riga, ta riƙa ganin kaman hakan yake, ko wani ya zo yana faɗar abubuwa waɗanda suka kasance na ƙarya, abin da ba shi da su, amma kuma idan aka zo gidan a tarar ba haka ba ne, a tarar ba haka yake ba. Ya ce shi ɗan ma'aikaci ne, irin yana aiki kaza, yana kaza, yana kaza, wato dai ya kasance akwai ƙarya a ciki. To ko da ɗin ya dace da zaɓen da ya yi, to tunda ya shigar da ƙarya, shi ma wannan auren ko idan an yi shi, to shi ma wannan babu inda zai je. Hakan nan idan an zo zancen kuma kayan aure ɗin shi ma, to akwai waɗanda ya kasance ba su da shi, waɗansu ma haya suke ɗaukowa kayan lefe, ya zama sun kai a gidan iyayen yarinya, daga baya kuma su shiga hanyoyin dabaru yadda za su janye wannan kayan. Wani ya ce abokin nemansa ne yake mar barazana, wani mun sha ganin irin abubuwa iri-iri wanda a ƙarshen ƙarshe dai sai ya san dabarar da zai ya ɗebe wannan kayan ya mayar da shi gun da ya aro. Wani kuma sannan ya kasance ya yi ƙaryar akan cewa shi ɗan unguwa kaza ne ko ɗan gari kaza ne, ya kama haya bai fi wata 3 ba kawai hayar ta ƙare, to ashe ashe ɗan wani ƙauye ne wanda ya gaya wannan yarinyar da ba za ta yadda ba. Daga nan shi ma auren ya zo ya lalace. To idan an wuce wannan ya kasance eh haka ɗin da yake, to idan aka zo kuma cewa wajen sanda za a yi sha'anin aure zama shi ma an haɗa da ƙarya, ko ya kasance ya zama an ɗora masa wani nauyi wanda ya kasance da kyar, ko kuma ya kasa saukewa kila sai da kame-kame, ko kuma ita ɗin Ita ma ta nuna ƙarya akan abubuwa wanda za a yi ko na sha'anin gara da sauransu, ya zama kuma cewa a ƙarshen ƙarshe ya zama cewa ba haka ba ne, shi ma wannan irin wannan auren ba inda zai je. To sannan kuma idan aka zo aka tsallake duk waɗannan, shi kenan duk an tsallake, to kuma sai aka zo zama. To idan aka zo zaman, shi ma fa idan ya kasance zaman nan ba za a gina shi akan fa shi kenan kowa fa ya zo kenan, wannan gida ne ake so a gina shi su su rayu cikin jin daɗi, bayan wannan kuma ya zama a samu zuriya ita ma tsaye ba wacce za a yi mata kyakkyawar tarbiyya. To shi ma idan ba haka ba, shi ma auren ba inda zai je. To saboda haka kadan ya kasance wato gida ya gyaru, ya zama suka ba a ƙa'idojin aure, ya zama unguwa ma haka, wato ya zama ga ƙauyen ma haka, ya zama a birane duk suka zama kowane gida ya zama cewa suna bin ƙa'idar aure, ya zama kowace ƙasa ma haka, to sai ya zama duk duniya ga baki ɗaya ta bi wannan tafarki, a inda zai kasance har abada ba za a ƙara samun wani abu na asha ba irin abubuwan da suke faruwa na zamantakewa a yanzu. Ko ina za ka cewa ba daɗi, kowane ɓangare kowane ɓangare aka ɗauka na rayuwa, abin da ya shafi ko da sha'anin kasuwanci ne, ko da sha'anin aiki ne, ko da sha'anin sana'a ne, ko da sha'anin shi auren ne kansa da sauransu, sai ga cewa a irin waɗannan ba za a ga suna faruwa ba.
To akar makalla, ina ganin kamar yadda Hausa kan ce an bar kariran tubani, wataƙila babbar matsalar da take jawo matsaloli da ake samu yanzu a rayuwa ta aure, kuma na ganin ya fi nasaba da irin ginin da ake wa auren tun farko, kamar yadda malam ya faɗa, rashin gina shi a bisa gaskiya da kuma ƙaryace-ƙaryace da rashin fitowa mutum ya nuna wa mace cewa ga matsayinsa, ga halin shi, in tana son shi ta so shi saboda kamar yadda musulunci ya ce ta so mutum saboda Allah, in kuma tana ƙin shi ta ƙi shi saboda Allah, amma ba wai saboda ta so shi saboda abin da yake da shi wanda yake watakila lumbu-lumbu ne, tana zuwa an ta taka sai ta burma, shi ma ba da gaskiya ba ne, kamar aran riga, aran mota, aran kayan zance, wanda duk wannan gini ne wanda ba a yi shi akan gaskiya ba, kuma zai yi wuya aure ya ɗoru ya yi nisa akan shi.
Haka ne. Mm. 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 Sosai. Su kuma 'yan matan ko kuma iyayen su kuma irin wannan ɗin suke so.
Na.
Da za a ce kuma mai gaskiyar ya zo shi kuma wanda zai nuna gaskiyarsa.
Ya ce keke na ɗaya.
Ko ita da kekensa ko ita da ƙafa.
Mm.
To kuma shi kenan fa wannan samsam ma wannan zancensa ma an rufe daga ran nan.
Eh.
To wanda ku shi ne ɗin da Allah subhanahu wata'ala, kamar mewa za mu zo a wa'yansu darasan, yana cewa an kiru ayama minkum wa salihina min ibadikum wa imaikum yakunu fuqara yughnihim Allah min fadli, kamar yadda ya zo a suratul Nuri, kamar na jin ayat 32, cewa ku aurar da marasa aure a cikin ku.
Na. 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 Na.
Ma'ana dai ku aurar da su a duk halin da suke, min ibadihin wa ima'ikum, amma waɗanda suka sance salihai, in ya kunu fuqara, in sun zama cewa matalauta ne ba su da komai, to yughnihim Allah min fadli, ai Allah shine yake wadatawa su waɗanda suke da shi ɗin a yanzu, Allah ne ya ba su, su ma Allah zai ba su daga falalarsa.
Mm. Na. Mm. Mm. Na.
Innal wallahu wasi'un ali, da Allah ya sani.
Na.
To wannan kaga, saboda haka a ɗora aure akan cewa sai idan yana da kaza yana da kaza, to wannan an yi kuskure.
Mm. Ba sai iyaye sun sa son zuciya ba.
Ba sai sun sa son zuciya ba, don saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa auren da ya fi albarka shine wanda ya kasance ba shi da wahala, wahalolinsa kaɗan ne.
Na. Na.
A kasarun zawaji ko nikahi a barka shine aƙalluhum ma'una.
Na.
Da auren da ya kasance ya fi albarka, to wanda shine ba a ɗora abubuwa na wahala na ƙarerai a kowanne mataki.
Na.
Kamar mutum akwai wani mataki da mu faɗa ba, shine wajen matakin tariya.
Mm.
In kaga irin ƙarerayin da ake yi shi ma wannan a matakin tariya ɗin nan, kamar wato irin wannan fati da ake iri-iri, za ka ce gunda za a zauna ma fa, wai fa a zauna zama na rana ɗaya sai ka ce miliyoyi kawai wannan ɗin.
Na. Na. Mm. Mm. Na.
To kuma wannan ɗin shine ake so. To mewa kuma shi wannan mijin yana da wata manufa a ɓoye wacce yake so sai an gama, wanda duk zai fanshe wa'annan wahalhalun da yi.
Na. Mm. Mm.
Duk akwai masu irin wannan, akwai wa'anda kuma ɗin ba hakan ba ne, to amma dai akwai masu wannan.
Duk gaskiya.
To saboda haka ya kamata shi ma
Wataƙila ya gano ko 'yar Alhaji wane ce shuka yake yi, bayan an yi auren shi ma zai fitar da kansa.
Yauwa. Zai fitar da to sosai.
To ashe ni na taba ganin ma matar da ta shigo gida take magana cewa kin ji yau saboda lalacewa yau wanda ya zo wajen wacce har da masu samarinta da suke zuwa yau har da mai keke, sai gashi a ƙofar gidan mai yana kafa keke, wai ita wajen ta ƙarshen ƙasƙanci kenan wani ya zo wajenta da keke.
To ai in ba su sani ba cewa ai a wata ran in kana tsaman cewa sai mai dutse a hannu shi zai jefe ka ya sunkuya, to wanda yake cin goruba fa. To shine suke cewa ai in kai wasa to sai maciyin goruba ya jefe ka da ƙwallo.
Na.
Ai akwai wanda su kuma jarrabawa za su yi. Wani ɗin yana da mota yana da kuma, amma sai ya zo da keken ya gani.
Sai zo da keken ya ga ko sannan Allah da annabi ne.
Ko kuma na Allah ne da annabi ko ba na Allah da annabi.
To malam, wasiƙar da muke da ita ta yi daidai da duka bayanan da shehi yake yi, ta wata baiwar Allah daga jihar Katsina wadda take cewa tana so a karama kalla ya yi mu tattauna a yi ƙarin bayani musamman akan irin dalilan da ya sa a da, kamar yadda ta ce ta ga yadda rayuwa take, a yi aure abin sha'awa, matan na jin kunyar namijin, namijin na jin kunyar mace, sannan kuma kowa ƙoƙari yake kyautata, ko da mutum baya nan matarsa ta zo za ta ajiye abinci sai ta durƙusa saboda abincin namijinta ne, kuma duk abin da za ta yi akwai gaskiya da amana da tsoron Allah a ciki. Ta ce amma yanzu wani babban abin takaici shine kwanan nan ta saurara a kotu cewa an yanke wata hukuncin kisa saboda ta kashe mijinta da wuƙa. Ta ce to yanzu kuma gashi a garinsu na Katsina a yau ɗin nan da ta rubuto wasiƙar take cewa ita ma an sanar da wata ita ma ta burmawa mijinta irin wannan wuƙar kamar wancan, har ma yanzu hukuma sun shigo kuma shi ma mijin an ce ya riga ya rasu, kamar yadda ta ji ta kafar yaɗa labarai na BBC. Ta ce malam, yanzu wannan me yake jawo shi, kuma haka rayuwa za ta ci gaba mazaje su rinƙa yin auro matan da za su kashe su su kai su lahira?
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To a irin wannan ra'ayi na mutanen yanzu ko matasan yanzu, kaɗan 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 har shi ya kai ga haka. In ya zama cewa za a ce yara kawai su kaɗai kuma dindindin har abada su kaɗai za su zaɓi abokan zamansu, to an ta samun irin wannan kenan, an ta samun irin wannan. Ya kamata a koma a baya, abin da ya sa su mutanen baya suke wannan magana da kai, ai ka dai san Hajiya Hindatu ko? Ban dai taɓa kawowa iyali na, amma dai zan kawo maka.
Na.
Wallahi wato lokacin da muke a Galadanci nan gidan baffa, a babban nan ɗan baffa.
Na.
Ina daga ɗaki kawai ta zo za ta ajiye abinci, ga shimfiɗa hakan nan ta shimfiɗa, kuma ta zo za ta ajiye abincin. Ina daga ɗaki ina kallon sai kai tukun ta durƙusa wallahi da girmamawa.
A shimfiɗar ma aka girmama.
yadda ka san ina gurin. Na yi mamakin wannan. Ko buta ce mace ta ɗauko maka ko ta alwala, ba ka gurin fata ta zuba ruwan, sai ta durƙusa ta ajiye.
Saboda tarbiyya.
Don saboda tarbiyya.
Na'am.
To irin wannan kamar zancen kuma kunya, akwai wani malam Datti.
Na'am.
Nan yake shi ma za ka zan yi nan a Galadanci muka zauna da shi, ga waje na nan, shi kuma ga gidansa nan yanzu yana Dutse ne.
Na'am.
Shi ma ya kasance da shi da matarsa ina sun yi shekara, ni dai a sani na sannan za su shekara 20.
Na'am.
Amma bai taɓa ganin sanda ta shiga ban ɗaki ba, shi ma bai taɓa
Ba ta taɓa gani.
Ba ta taɓa gani ba, shi ma haka. Wato Kunya.
Saboda kunya.
Hakanan ba sa iya cin abinci a gaban juna don saboda tsabar kunya.
Na'am.
To in ka kuma irin 'ya'yan da suka haifa su kuma in ka ga irin wato nagartarsu, irin su Balarabiya da sauran, za ka yi mamaki.
Na'am.
To haka abin yake, kuma babu yadda za a yi a da mace za kasance ta kama sunan ma mijinta don girmamawa.
Na'am.
Sai dai a ce ko abin ko malam ko kuma kaji.
Ko mai gida.
Eh, har tana ce har na tuno wata ran da ne wani yaji.
Na'am.
To.
To sai na kamu kwaram da ciwon ƙirji.
Na'am.
Ina ta nishi ga su inna suna ji.
Na'am.
Wai sai na ga kuma an kirawo kaji.
Na'am.
Suka ce da ni ga tilashinki ta bawa.
Na'am. To.
To, wata waƙa ta ce ta kusantaka da take cikin aurayya ta zarce wacce take cikin haifayya.
Na'am.
Mai hankali shine ke ganewa.
To malam, wanda aka kirawo kaji ɗin shi wane?
To wani kaji a ƙa'ida ta Bahaushe shine miji kenan.
Eh. Na'am.
Mata ba sa faɗa sunan mijinsu.
Na'am.
Sai dai su ce kaji.
Tana wannan halin sai aka kirawo kaji.
Ko kuma sai aka kira kaji. Wata tana cin wannan ɗin gafa iyayenta duk a gidansu take.
Eh,
Amma kuma wai a maimakon su su yi wani abu, a'a, wai sai aka kirawo mijinta.
Na'am. Na'am.
Aka suka ce da su da shi da bakinsu ga tilashinki abin nan tabawa.
Na'am. Tunda shi ne mijinta.
Ikin kiman shi ɗai isa ni a mota.
Na'am.
Ya rungume ni yana ta mun ruhuta.
Na'am.
Da zuwa asibiti nan da nan wata sista ta ba shi kati, sai ya je ya ga Dakta.
Na'am. Na'am.
Aka kai ni ɗaki inda ke kwantarwa.
Na'am.
Shi ya ta jinya ta abin mamaki. In ne fitsari shi ke mun tsarki.
Allah sarki.
Daga sallama daga can in zarce ɗaki ne rantsuwa wallahi ko a mafarki yaji ba zan ƙara ba ban daɗawa.
Wannan shine illar da ta samu sakamakon yajin da ta yi.
Eh, to ita ta ɗauka iyayenta kamar za su yi wani abu.
Shi kuma ya nuna mata karamci. Eh.
Amma duk da haka dai ba a rabu da bukar ba ne, wato te gudun gara ta haiki zau.
Na'am.
Ta gudo mijin ta zo wai nan a cece ta.
Na'am.
Wasu suka ce a'a, sai suka kirawo mijin dai shine dai kawai ga ta nan.
Shi ne dai tilashinta. Eh.
To haka ake a da.
Na'am.
Saboda haka baya ga waɗannan abubuwa kuma duk an tare duk an san mace juna.
Na'am.
Duk an tare babu imani. Bayan an zo an yi auren nan mutane kuma ba imani, an shiga a munafukai iri-iri, magulmata iri-iri, da kuma ƙoƙarin cewar su ga cewa wannan zaman bai ɗore ba, ko kuma a ɗora yarinyar akan wani mataki wanda zai kasance kawai ba wai zaman auren ta zo ba, kawai abin ta zo kawai da yadda za ta tara wani abu da dabaru da ƙarerai iri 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 iri.
Na'am.
To duk wannan shine abin da ke kawo kenan, wato inda a ce yaran nan da suke aure a yanzu ya zama cewa ba burinsu biyan bukatarsu ta son zuciya ta sha'awa ba a auren, ba wannan ne kawai burinsu ba. Saboda wannan burin fa ya hana gaba ɗaya komai ƙanƙantar budurwa yanzu wai ƙoƙari take wai tana sayan magunguna iri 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 iri, wai wanda wai zai ƙara mata ko ya ƙara mata sha'awa ko ya ƙara wai yadda za ta gamsar da mijin. A maimakon sauraron shirye-shirye wanda malamai suke da irin shirye-shirye wanda kuma gidajen rediyo suke yi, irin yadda za ta koyi yadda za ta zaɓi mamijin, yadda za ta koyi me za ta yi ya zama ta kyautata masa, ko me ma take so ta samu, yadda za ta yi ya kasance ba kawai a nan ba, bayan suna zaune a nan sun zauna lafiya su samu zuriya kyakkyawa, kuma har yanzu ya zama cewa a lahira ma su zama ma'auratan juna.
Na'am. Na'am. Na'am.
Me amfanin cewar yanzu gashi da ƙauna tsakaninsu da komai, amma ya kasance kuma sun rabu, ko wani ya kashe wani, ko auren ya mutu baran-baran.
Na'am.
To kaga ai wannan wato kin za mu duba ce wato babban dai dalilin da ya sa kawai wajen dalilin da ya sa mutanen yanzu suke zaɓar ma'aurata dalili ne kawai guda ɗaya jallin jal.
Na'am.
Wai yadda zai kasance su samu biyan buƙatar juna, wanda ko wannan tsananinsa wata 3 shi kenan ya wuce. To bayan ya wuce fa to ba wani kuma sauran.
Na'am.
Ba wani abu da ake buri a cimma a auren. Dama wannan ne kuma an riga an samu. To fa shi
Ko kuma daga mace ta samu cikin ma, ko kuma ta haihuwa ɗaya, shi kenan sai ta fita daga zuciyar namijin.
To duk wannan shi ma wajen mu'ashara ne.
Na'am.
To amma yanzu ainihin abin da ke magana shine tun da burin su ya cika dukkaninsu.
Na'am.
To saboda haka ba wani abu illa kawai ya zama kuma an tsani juna. Tunda babu wani abu da aka sa a gaba.
Na'am.
Wanda ake so za a cimma.
Ba manufa.
Ba wata manufa a game da auren, ba manufar cewa a samu zuriya, ba manufar cewa a zauna lafiya irin yadda zai kasance a samu albarkar juna, a samu alkhairin juna.
Na'am. Na'am.
Ita mace ta zama cewa aikinta shine abubuwan duk da za su faranta da kwantar da hankali da kawo nutsuwa da kwanciyar hankali ga miji. Wannan shine ko da yaushe burinta.
Na'am.
Saboda haka za ta tanadi abin da ya shafi tsafta, abin da ya shafi abinci, abin da ya shafi kalmomi mai daɗi. Shi ne isa Annabi sallallahu alaihi wasallama yake nuna cewa mace wacce ta kasance ta gari ita ce wacce zai ita saliha ɗin.
Na'am.
In saliha ce mai addini, to duk lokacin da mijinta yi wani ko ta ɓata masa ko ta ga yana fishi ma bata san dalili ba, ba wai kuma ita ma za ta biye ma bane, a'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ai saliha ita in ta ga mijinta yana fishi ko bata san dalili ba, za ta zo ta zauna ne a gabansa ta ce wallahi ba zan yi bacci ba, ba zan iya bacci ba har sai tukunna na ga ka huce.
Na'am. Na'am.
Wannan shi za ta gama, kuma ita ce saliha wacce in ka ganta za ta faranta maka rai.
Na'am.
Kadan baka nan za ta kiyaye mutuncinta, kuma sannan ta kiyaye dukiyarka, kuma sannan ba za ta zalunce ka a komai ba. Wato zai kasance komai za ta yi ne kawai saboda Allah kawai. To idan akwai irin wannan zama, akwai irin wannan nisan tunani wajen irin wannan zaɓi, to har abada ba yadda za a samu wani ma ya zagi wani, tunda akwai girmama juna. Amma yanzu ga cewa mata suna kiran iyayen mazajen da sunansu ƙarara, ba hanawa ake, amma kuma ai akwai kodayaushe a haɗa da al'ada.
To haka makalla, ina ga insha Allahu mako mai zuwa, saboda mahimmancin wannan maudu'i, kamar yadda malam ya fito da matsaloli da dalilai waɗanda suke jawo irin waɗannan mummunar halayya na mataye su rinka kashe mazajensu kamar abun wasa. In Allah yadda za mu sake ɗora a mako mai zuwa bayan an kammala darasi domin mu ji daga malam, to kuma tun daga matsalolin waɗanne hanyoyi za a bi domin a kaucewa haka. A halin yanzu a nan za mu sallama da masu sauraro a madadin Sheikh Ustaz Yusuf Ali wanda ya taimaka mana cikin wannan shiri kuma ya jagorance mu wajen bayanai akan tushen aure da kuma amsar tambayar wata baiwa Allah daga Katsina kan cewa me yasa mataye suke kashe mazajensu. In Allah ya da mako mai zuwa malam zai dora. A makalla, a madadin masu sauraro da hukumar rediyo, muna godiya ƙwarai da gaske.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To a madadin jagoran wannan shiri Malam Gali Sadiq da kuma wanda ya haɗa mu da ku Kabiru Kabuwaya, ni da na shirya na gabatar Nuhu Gudaji nake cewa ku huta lafiya.
Gida kan gida mai kushe marba zai ci tuwo da miya ba.